Wa hamliha alal istiqama. Babun fitafakuri. Wannan babun yana magana ne a cikin yin tunani tintintini fi azimi makhluqatin lahi ta'ala, a cikin ababen halittar Allah masu girma, ko ka kalle su. In ka kalli abin halitta mai girma, to wannan zai nuna maka kamala da girman wanda ya halicce shi. To shi duba iri biyu ne. Akwai annazar bil basari, shine wanda zaka kalli abu da ido, wannan garara da mutum da duk dabbobi ɗaya suke. Wata dabba tana kallon abu a fili, daga abin da zai bata sha'awa ko wanda zai firgita ta. To haka mutum shi ma. Ɗaya kuma duban bil basirati, da basira ake, ba da ido na fili ba, shine wanda zaka yi izina a cikinsa. To shi wannan babun akan duba na basira yake magana, wanda zaka duba na basira wanda zai ƙara maka imani, zai sa ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. To akan girman halittar Allah ake so mutum ya tunani. Daga cikin makhluqat an san rana, ko muka dubi ƙasa wannan da muke ciki tamu, za mu ga muna ta yawo a cikinta. Ardullahi wasi'a, tana da faɗi, ai ta yawo a jiragen sama, ana zuwa duk inda za a. Amma in ka dubi rana, ita kuma ta ninninka ta ai. Kawo kuma halittun da suke taurarin da ake kinsu kawakibu, wanda sun ninninka rana ninkin ba ninkin. Mu kullum haihuwa suke, kamar da kaza take kwanci ta kyankyasa, haka suke yi. Akwai kaukabin da ya ninka rana so tiriliyan 11 da kuma biliyan 20 da wani abu. Da wannan muka je da shi Madina, nan gidan Asma'ullahi Husna, ya ga wa'annan abubuwan. In aka kunna abun ma sai kamar za ka firgita. In abun ya harba, ka ga yadda ya tafiya take tafiya, sai kamar kai abin haɗe ka zai yi. To ya ninka rana so tiriliyan 11 da kuma biliyan 25 da wani abu, ya fi ta girma. Kuma duk da wannan girman nasa, an ce bai kai leɓatin sama ta ɗaya ba, bai kai leɓatin sama ta ɗaya ba. Sama kuma har guda bakwai ce, kuma kowace a ciki ba kuma wai hororo take ba, a cike take, kuma da hanya sai an buɗe ma. Ba inda za a saka 'yan yatsu huɗu sai da akwai mala'ika a gurin. Sannan wannan sammai guda bakwai, in aka tattara su da wannan ƙasar, in aka ɗauke su aka sa su a kursiyu, kamar ka ɗau zobe ƙawanya ka ajiye a cikin hamada ne. In kuma ka ɗauki sammai da ƙasai da kursiyu, in ka saka su a al'arshi, kamar ka ɗauki zobe ne ka ajiye a sahara. Saboda haka ya yi halitta gingin gingin, tangan tangan, ga sunan kuma yawo suke kullum fi falakin yasbahu, ko ne salalleku yake yana ta shawagi. Abin da yake riƙe da su da sama da ƙasa, kuwa jazibiya da kuwa nabiza. Kawai wa'yansu magana su biyu saka. Jazibiya ita ce wacce take gravity, tana jawo abu, ita kuma nabiza tana tankaɗarwa. Shi sa komai ke tafiya daidai. Ke ce wato shi sa ke ce yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata, sai me in amsakahuma min ahadin min ba'dihi. In ya bar wannan system din ya goce, ba wanda ya sai da shi sai shi kadai. Da shi kawai ya riƙe abin ya bar shi yake tafiya. To idan wayan abubuwan da suke yawo guda ɗaya sai ta ƙyanƙyashi miliyan 10, gobe ma ta ƙyanƙyasa, kuma filin ya ƙi cika. Shi sa ce wasu sama'a banainaha bi aidin wa inna la musi'u.
Sama mun halicce ta da iko, ya ce mu masu yarwatawa ne, shi da kansa yi wa kansa a jinjina. To in haske ya fita duk gudunsa, wanda a cikin sakan ɗaya sai tafiyar kilomita 300,000, amma sai tafiya shekara 1000 bai je wani gurin ba, bai je ba. To dukkaninsu wannan a gurin Allah ba komai ba ne. Sai ce awa laisa allazi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum, ce bala wa huwal khallaqul alim. In ya so wannan duk abin da ka sani, kalma ɗaya zai faɗa ce kun, irinsu zai samu. In irinsu miliyan yake so, in ya ce kun sai ya zama. Wa'annan duk gabaki ɗayansu in ya so kau da su zul zai ce kamar ka fice kendir, ba za a ƙara ganin ko ƙurarsu ba za a ƙara gani ba. Wannan shi ke nuna mana girman Allah da kamalarsa, da wannan kawai za ka lura. To amma malaman tauhidi sai suke cewa da mu, fanzur ila nafsika, dai duba kanka, duba kanka. Kamar mu dawo kan tukun, mu ɗauki sunan Allah alwasi'u mu gwada. Mutum lokacin da za a halicce shi, ƙwayar halittar da za ta taho, an fidda wata ƙwaya ba ta kai idon fara ba, ta zaga jikin mahaifiya wata zirr haka shi kenan, ta gama aikinta, tana gaya wa kowace halitta a jikin za a yi bako kuma a riƙe shi. Duk wata halitta take feshin chemical za ta daina. Sannan in ta daina kuma an gaya mahaifa, ita kuma kaɗa take kullum wal wal wal, da abin da ya shiga za ta harbar da shi, ko za ta daina. In abin ya shiga ya haɗu da rai-rai na namiji da kuma ƙwai na mace, ya haɗu ya zama rufatan amshad, to za kuma ta riƙe shi gam, ta rufe shi, a yi mata shimfiɗa hawa hawa hawa, sai ta kai shimfiɗa hawa 8. Kaga wannan wasi'u ne, an sa shi sai ya rinka sama masa da sannan a kuma sa mubiya, abin yana tafiya yana tafiya yana tafiya, akwai abin da yake bashi abinci yana ci gaba da rayuwa. Tun aka samu watanni zuwa wata 4, to mubiya kuma za ta karɓi aiki, ita ce za ta dinga yi. Ita kuma duk wani intensive care da ake da shi a duniya ba wani komai zai shiga sai ta tace shi, wala abinci wala ruwa wala iska, babu inda za a yi a samu da zarrata na wani datti zai shiga jikin wannan yara. Tana tare da shi, ana canja shi, ana ƙara shi, tun daga inda yake faɗa nuɗufa, halaka, budga, izam, kisa'ul izami lahaman, suma an sha'ana ko karkan akara. Kaga buɗa shi yake, yana ƙara faɗaɗa shi, yana ƙara yalwata shi. To idan ya kai lokacin da ƙwashinsa da tsokarsa hannu zai iya karɓa, to an gama lokacin fitowarsa ya yi. A wannan lokacin sai a buɗa masa kamar ƙofar allura. In aka buɗe kamar ƙofar allura, sai ta ƙara buɗewa, tana buɗewa, to sai ‘yan yatsu 5 za su iya shiga. Waccan da aka sa ta ta riƙe shi, to ita ce kuma a lokacin ba abin da take so ba ne ta turo shi. In ta tashi turo shi kawai lokaci ɗaya ko sai ta harbo shi. An kare, ba wani abu da zai kurje shi, ba wani abu da zai karce shi, ba wani abu zai masa rauni, ba wani abu zai masa targaɗe ko ya karya shi. Sun masabila ya sarrafa, sai fito da shi duniya. Yana fitowa da shi duniya, Ya tarar da rijiya wacce take da ruwa gundum, ba a kwarkware ba a kwartane, shine nonon uwa. Sai ya samar masa da lubana, ruwan nono mai ruwa mai ruwan ɗorawa mai kauri. A iya ranar kawai ake da buƙatar su, iya nan ake bari, in gare ba za a same shi ba. Gobe sai ya ƙara yalwatawa, sai ya ƙara zuba wani sinadar, yana sha, yana sha, yana sha, yana sha, jikin yana ƙara girma, ana ƙara masa ƙarfi, ana ƙara masa ƙarfi. To in aka so ƙashinsa kuma yi ƙwari, to kasa yalwata masa yadda zai tashi daga nonon uwa da ya zai iya cin wani abu. Zai iya cin wani abu. Ruwa-ruwa mai laushi-laushi. Daga nan wasu sai ya buɗa shi kuma haƙoransa fara. In haƙora suka fito daidai wannan lokacin kaɗai za su fito. Idan jikin yana da buƙatar abinci fiye da haka, sai kuma ya ƙaro waɗansu haƙora har zuwa lokacin da haƙoransa za su kammala. Kuma an masa haƙoran ba irin na saniya ba, ba irin na kura ba, ba irin na zaki ba. Zaki nama kawai yake ci. Akuya dusa take ci, ta ci tsaba, ta ci ciyawa. Shin a iya haƙori, kowace halitta abin da take ci haƙori ne. Shi ko ɗan adam sai ya sa masa haƙoran da zai iya cin bubun ƙusa ƙasa, zai iya cin nama na dabbobi manya da ƙanana da na tsuntsaye da na kifi, zai iya cin dangin kulubutu, zai iya cin dangin kambori, zai iya cin tsaba, zai iya cin ganye. Duk a haƙori ya sa masa, yana buɗa masa, kaga wasi'u ne, yana ƙara masa. Sannan da ya kai ga wannan gaɓar, sai ya janye masa nonon da uwa take bashi, ya raba shi da wannan nonon shi kaɗai, ya kuma buɗa masa dukkan abincin duniya zai iya ci, in banda wanda ya haramta masa. Sannan ya zo babu hankali, ba basira, saboda rarrauna ne. In ya zo da hankali tangarangan, to zai ga takaici a rayuwa. Zai ga takaici a rayuwa in ya zo da hankali, domin zai ga ba zai iya wa kansa komai ba. Tsiraici ne nasa, ba zai iya kare wa kansa ta abu ba sai an samar. To kuma yana da hankali da zai gane. Sannan in ya zo ai kwanta, aka kwanta da shi a guri, ba zai iya tashi ba sai in ta da shi aka yi. Wataƙila a manta, wataƙila a yi wani abu wanda za a shagala ba a zo ta kansa ba, zai ga takaici. Za a yi masa wa'yansu ma'amaloli wanda za su dame shi, sai aka janye masa hankali da tunani. To ana tafiya, ƙarfinsa yana ƙaruwa, to ko sai ake buɗa masa, ake buɗa masa, ake buɗa masa. Da in aka kwanta da shi a rigingine shi kenan. To wasi'u sai ƙara buɗawa, sai kai matsayin da zai iya kwantar da shi haƙarƙarin dama ko na hagu. Kaga an ƙara buɗa masa, an samar. Duk duniya ba wanda ya sai ba shi wannan in banda Allah. Daga nan sai kuma a ƙara faɗaɗa masa, ya ƙara yalwatawa, sai yana ƙoƙarin tashi, sai a ba shi dama sai tashi da kansa. Zai iya tashi daga kwance, to ko ba zai iya zama ba. Wasi'u sai ya ƙara yalwata masa, shikenan sai ga ya zauna, sai ya bingire, sai ya bashi damar zama, sai ga ya zauna daram. Ana tafi, ana tafi, sai ya ƙara yalwata wa mutum, sai ga ya miƙe ya dabo. Daga dabo sai kuma ya ƙara yalwata masa, sai ya shiga tatata. Daga tatata sai ya miƙe, ne sai ba shi dama har tsere sai a yi da shi na duniya. To wasi'u kenan. Sannan bayan ya yi masa wannan, da ba shi da hanyar da zai faɗi abin da yake cikin ransa sai ta hanya ɗaya ta shine kuka. In kuma yana sannan sai a ƙara masa, yana cikin farin ciki za ga yana dariya irin ta yara. To daga nan za a ƙara masa sai ya fara gwalangwalantu, mahaifiyarsa ce kaɗai za ta dinga fahimtarsa. Daga nan Wasi'u sai ƙara buɗa masa, sai fara tsambare na magana. Daga nan sai ya buɗa masa, sai magana ta miƙe tar, sai gashi na shirya waƙa, sai ya zo ya huɗuba, sai ya jawabi, sai ya tada hankalin mutane, sai ya jawabi wanda zai kwantar da hankalin mutane, jefa su cikin tausayi da jin tsoro da ga makamantansu, wanda da duk babu. To Wasi'u kenan, yana ƙara, yana ƙarawa, yana ƙara, yana ƙarawa. To sannan sai dinga ƙara masa ilimi, sai ga an zo ana koya masa a ba ta sa, sai ya iya. Sai a koya masa da wasali, sai ya iya. Duk Wasi'u ne fa, buɗa masa iki, yana buɗa masa, yana buɗa masa. Shikenan sai ga wata ran ya wayi gari shi kansa yana rubuta littattafai, yana koyarwa. To wannan dan mai hankali sai auna wa. Kaga zama ba wanda zai ba mutum shi banda Allah. In ya sunce shi, in duk duniya gatan mutum ne bai isa ya zauna ba. Miƙewa daga zaune shi yake ba bawa, in ya janye shi ba wanda ya isa. Yin tafiya ya taku kyauta ce yi masa, in ya janye ba yanda za a yi shi kenan. Furci shi yake ba da shi, in ya janye ba wanda zai ba shi furci ya magana. Haka irin wayannan abubuwan, to shi yake so mu la'akari, sai mu duba na Ubangiji subhanahu wataala da yake buɗa mu, yake buɗa mu. Kuma a farko idan ko da za a ga yaro ya fito ko wani abu ya same shi, iya uwarsa da 'yan danginsa kaɗai aka ƙaddara zukatansu su ji tausayinsa. Amma yana ƙara girma kuma sai a buɗa, a cusa ƙaunarsa da tausayinsa a zuciya duk wanda yake makhluki. Da wani abu ya same shi, in dai babba ne, ba mai ca ina iyayensa, sai dai aka gudunmawa a taimake shi. To wasu ne yake buɗa mutum irin waɗannan abubuwa. Saboda haka mai hankali shine zai kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, ya ji kunyar Allah subhanahu wata'ala, ya zage dantse ya bi Allah subhanahu wata'ala, ya bar abin da Allah ya ce ya bari, kuma ya nemi yardarsa. Domin wannan duk da ake yi ɗazu ne, duniya ce, wucewa take yi, amma lahira ita ce ba za ta wuce ba. In ya ba Allah shi ke da. To sai fana'id duniya, sai karewa duniya ita kuma, ita ma haka. An ce wannan ƙasar da muke ciki, anna natil arda nanqusuha min adrafiha. Masana suka ce ai da duniya ta ninka haka so 200 girmanta. Lokacin da ake tafi wannan ta yau so 200, amma tauye ta yake, yana rage ta, yana rage ta, yana rage ta, har ta kai inda muke nan. Sannan zamanin Annabi Adamu alaihi salamu, alkama girmanta kamar kwan jimina yake, kamar kwan jimina yake, rage ta ake, rage ta ake, rage ta ake, rage ta ake. Yau a tafin hannu ɗaya sai ka ɗauki ƙwaya 1000. Haka girman jikin rage shi ake, ƙarfin rage shi ake yi, komai yana raguwa. Sannan ga ta da saurin cancanjawa da juyawa. Daidai ne imani ba wani guri ba, fagen nan wanda ya shekara 50 bai zo ba, in ya shigo ɓata zai, ba zai taɓa ganewa ba. To guri ne mai yawan cancanjawa, kar ya ruɗe ka. Ɗaukakarta ba ɗaukaka ba ce. Daman ita idan ta tsakiyar ka yake, kuma ɗanta ɗaya ne, in ji masu magana, kuma ya ɓata. Tana ta wawake ta nemo shi. To duk wanda ta kamo, ɗaga shi za ta dinga yi, tana ɗaga shi sai ta kai shi can tsakiyar kan, za ta gani ɗanta ne ta riƙe, ba ɗanta ba ne ta tandara shi da ƙasa. To duk wanda ta kamo ko ba ɗan nata ba ne, kar ya ga ɗaukaka duniya ya ruɗu da ita, za ta tandara shi da ƙasa. In ta ɗaga shi za ta sauke shi.
Yanda take yi, sake ce mutum madura mai tunani akan yanda take. In dare izo sai kuma taɓa rana ba, rana ta ko ba taɓa dare ba, sai ga abin da ya baka tsoro sai zai baka tausayi, abin da ya baka tausayi sai zai baka tsoro. To haka ake yi. Wala Ali na Mangi Zaria yana ce in na ratsa kufai zubabbe sai na kan tuna yau da gobe. Ya taba komai. Yana faɗa wani guri ya ce dandalinsa na cin abinci babu komai sai kumurci, inda za masu mulkin sai wanda ya isa da protocol ake zuwa gurin, to babu komai sai kumurci. Wani guri ce da gurin sai masu iko, yanzu ko masu tarko, ko masu tarko babu a gurin, babu komai. Sai ya ce wai sai fajen ɓalɓal da tsara, sai karen bikina ta ƙara, tanka ba a tara ɗan adam ba. Haka take da wannan haɗarin da wannan sharri. Wuraren da duk ake yanzu zamaninmu, abin da muke ciki ba da tunani muke, irin kallo na dabbobi muke yi. Yawon shakata da buɗe ido da ake na duniya, a je a dinga tarar da wuraren da mutane suka wuce suka bari, wai a ba da kuɗi a je a kalla, wai shikenan a ta ɗaukan hoto. Wannan wai kawai ake. Kaga an duba irin guraren Rome, ancient Rome, irin su Greece, su Jordan, su ina ne, zaga ana ta nuno su, wai kallo muke na ido. Amma da basira, wannan gine-ginen da suka yi su suke son gurin, kuma suka zauna suka wahala suka yi, amma me yasa ba su zauna ba? Tun an cire su. To wanda yake yanzu shi ma haka za a masa, ko ya tanadi ko kar ya yi. To shine kallo na basira. Amma kuma ce mai ta gani ana ɗaukan hoto, mu je mu kara a ɗauka, waye mun je mun gani, shikenan ya kallo irin da dabbobi. Baka tunanin cewa wayannan abubuwan da suka gina suna son gurin dan su ji daɗi su miƙe kafa suka yi, amma yau da gobe ta share su gaba ɗaya. A kai wannan a dawo, a kai wannan a dawo. Duk gidan da aka mutuwa, malakan ɗaukar rai sai ya juya. In aka yi kulura sai da aka zan ƙara duk sai sannan ya fita. Duk gidan da aka sai ya faɗa gidan haka, da aka zan ƙarar da ku, kuma sai ya ƙarar da ku. To fana'ud duniya, sanau ahwalil akhirah, da tsarmakatai tsoro iri daban-daban na lahira, tun daga wajen naza'a zara rai akwai tsoro, shiga kabari akwai tsoro, fitowa daga kabari akwai tsoro, a ardu da za a dinga zuwa matsaye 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 har a kai na ƙarshe wanda mutum zai tsari gashi sai Allah yi masa tambaya a dukkan abin da izare da abawa, akwai tsoro a ciki. In ba tadarukin mutum aka yi da rahama ba, to ba zai kai labari ba. Allah ke tadarukin mu da akwa wasa'ir umurihima, da sauran al'amuransu su duniyar da lahira. Wata kasirin nafsi, da kuma takaita burin zuciya, wata hazibiha, da kuma tsefe ta da tsarkake ta dukkan gyambo da take da shi, da ƙurji da sirkami da take da shi, tana zubar ruwa, ka a wanke ta tas ta dawo ta zama mai lafiya. Wa hamlaha alal istiqamati, a kuma ɗora ta akan istiqama. Wannan babun akan wanne yake, shi sa malamai suka ce wannan tahzibuha wa hamlaha alal istiqama yana buƙatar shehun murshidun murabbin, malami mai shiryarwa mai tarbiyyantarwa, sannan wanda zai riƙe hannun mutum ya wasiluhu ila ɗariƙil haq, ya shigar da shi tafarkin gaskiya. To sai mutum na buƙatar wannan. In ya samu malami mai irin wannan, to ya yi sa'a. In bai samu ba, to ya ƙwaci kansa da kansa, ya tashi tsaye ya ƙwaci kansa daga dukkan dattin da ke ciki, warinta da wannan gyamban da take da shi, ya ƙoƙari ya rabu da shi. Shi kuma ana samun haka ta hanyar wanda ka san baya ƙaunarka, sai ka wanke zuciyar tas. Kullum wanda baya ƙaunar mutum baya masa kallon arziki, kullum duk abin da yake na kirki baya kallon sa.
Ƙoƙari yake ga ina lahani yake a cikin mutum. Duk ran da ya ce da mutum marowaci, to kar ya ce, kar ya faɗauka zancen kawai aka yi. Bai faɗa ba sai da ya gano. In ya ce maƙaryaci, bai faɗa ba sai da ya gano. In ya ce annamimi, bai faɗa ba sai da ya gano. To daga ya faɗi wannan, ka samu aiki, sai ka tashi tsaye kafin goshin mala'ikan ɗaukare, ka tabbatar wannan sifar baka da ita, kuma ka dinga roƙon Allah, in akwai ta ka raba ni da ita, in kuma babu kar ka jarrabe ni da ita. Sannan sai masoyi na gaskiya wanda ba zai mutum almandahana ba, shi ma kamar madubi yake, in ya ce maka wane kana da sifa iri kaza kaza, rabu da ita, to rabu da ita. Sai kuma mu'amalarka da mutane wadda za ka yi su maka baka ji daɗi ba, to sai ka kiyaye ta, kai ka karɓi da ita. Kar ka yadda ka rayu akan ta, kuma kar ka yi wa wani. Wannan ya nuna maka cuta ce ta zuciya, kar ka yadda ka zauna a kanta. Sai kuma cututtukan zamaninka, shine da'ul aqrani. In ka ga abubuwa suna ciki kamar yanzu, da duk mafi yawan wanda aka yi mu'amala da shi ta kuɗi ci zai, ba tsoron Allah, harkar kuɗi, yaudara a kansu. To kar mutumin da yake raye ya yadda ya ce ba shi da wannan, ya yadda ya ce a'a, sai an tashi tsaye wajen rabuwa da wani. Auren baki cutar wannan zamanin ce, cutar zamanin ce. Mutane suna kallon abu sai mutum ya shiru, sai ya afku tukun, sai ya gefe ɗaya dinga faɗa ai kaza da ita ce almundahana, ita ma cutar mu ce. Kar mutum ya ɗauka ba shi da ita, muna da ita. Ƙoƙari mutum zai yi kada ya kuskura ya tafi akan wani. Shine tahzibuha hamluha alal istiqama, ka ɗauke ta akan za ta daidaita akan hanyar Allah, ƙahon ka sa tsaya daram dam, baka karkata dama ko hagu ba. To shine wannan babun akan wannan yake magana. Qala Allah ta'ala: qul inna ma a'izukum bi wahidati an taqumu lillahi masana wa furada summa tatafakkaru. Allah madaukin sarki ce inna ma a'izukum bi wahida, ina yi muku wa'azi, ina jan hankalinku da abu guda ɗaya, shine kaɗai ta Allah. Amma an taqumu lillahi, ku tsaya tsayin daka, ku ja ɗamara, ku zage dantse saboda Allah. Masana biyu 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 ko furada da ɗaiɗai ko ɗaiɗai ɗaiɗai, sun mata tafakkaru, sannan ku yi tunani a cikin halittar da Allah yi da irin canjawar da take yi. Ku yi tunani ku san akwai Allah kuma shi kaɗai. Ita ce fassara ta ɗaya. Fassara ta biyu ita ce ta dalilin saukar ayar. Mutanen Makka suna inkari akan Annabi alaihi salam. Bisala ce ai zukun bi wahida an taqumu lillahi, ku tsaya saboda Allah, babu son zuciya, babu rashin adalci. Ku biyu ku zauna, kai da ɗan uwanka ko kuma kai kaɗai, sun mace tafakkaru, kai tunani, shin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an a cikin dukkan Quraishu akwai wanda ya fi shi kamala? Kowa shi kaɗai aka ce ya tsaya, kar ya saka son zuciya. Akwai wanda ya fi shi kamala? Shin tun da yake an taɓa samun sa ya tuntuɓan harshe? Shin an taɓa samun sa da wani abu wanda yake za a ce a sha? Ce to ku kalli wannan. Me wannan shine zai zo da abu ku ce ko kuna tuhumarsa? Shine sun wace tafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Shikenan. Wa qala ta'ala inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina azaban nar. Al-ayat.
Allah maɗaukin sarki ce inna fi khalqis samawati wal ardi, haƙiƙa a cikin halittar sama da ƙasa, halittar sama da ƙasa, waqti lafil laili wan nahari, da saɓawar dare da rana, la ayatin, akwai ayoyi, akwai dalilai na wato kaɗaitakar Allah subhanahu ta'ala, amma ba ga kowa ba, li ulil albabi, ga masu hankali. An zaɓi abu uku ne, ayat uku kawai ta faɗa. Khalqus samawati, ka dubi sama, al'ardi, ka dubi ƙasa, ikhtilaful layli, ka dubi saɓanin dare. Na wannan kukun kaɗai sun ishe ka akan qudratul lahi wa kamali azmati. Sama ka kalle ta, ga ta nan, ko masu tatsuniyar kacinci kacici za ka ce maka tangan tangan tanki, sai ka ce masu kan Allah ya ce sama da ƙasa. Haka Bahaushe yake faɗa, ce kulun kulufi ta ko sai a ce me gauta shirin ɓaci ba, sai ce tangan tangan masu kan Allah. In ka sani sai ka ce sama da ƙasa su ne tangan tangan masu kan Allah. Ko kalli sama inda take, ka kalli girmanta, ka ga yadda take, yadda take sa yanzu ka ga tafitan, sannan ka ga taurari a cikinta suna yawo, ka ga wani tauraron bai fitaro ba, amma an ka ɗauke shi ya ninka wannan duniyar tamu so miliyan 100. Sai suna ciki, suna ciki, kawai kana kallon ta haka. Sannan babban abin da za ka lura da shi, ba ta da wacila, ba wacila. Sannan daga can sama da ita ba wata ƙugiya take riƙe da kamar da take riƙe da fankokin nan. Kawai cewa ya tsaya nan, ila laha walal arditiya ɗau'an aw karhan qalata ataina da'i'ina, ba ataina da'i'ati ba. Na in da'i'ati ne ba masu hankali ba. Da'i'ina sifa ce ta ƙoƙala. Jumlar a larabci lafazin na masu hankali ne. Allah na duk mai hankali sai abin da sama da ƙasa suka yi, domin hankali suka yi. Mai wannan ƙarfin ba a ja da shi. Suka ce a taina ɗa'ina, ce ɗau an aukara, ko kun ƙi ko kun so, ce mun je yadda muna cikin biyayya. A taina ɗa'i'ina, ba ɗa'i'ati ba, ɗa'i'ina, mun bi muna so. To ya tsaye da ita haka, to za ka ga akwai abin izina. Rafa as-sama samawati bi ghairi amadin tarawna, ya ishe ka karatu. Sannan ƙasa ya shimfiɗa ta, ai gudu a kai, asara, ai gine-gine, ai noma-noma, ai tafi da ababen hawa, duk abin da ake so a yi, amma ba taɓa gezo ba. Kuma ƙarƙashinta zafi ne da ba shi da kwatankwaci. Ran da ya sai nuna sai ɗan fasa ta, sai burkan ya fito, duk ya narkar da abin da yake gurin. Ya ce to akwai aya. Sannan iri-iri ce ƙasar. Wata sai ku ɗebi siminti a ciki, limestone. Wata yashi ne, sai ku ɗiba da shi za ku yi gilas ɗin jirgin sama, ku yi gilas ɗin mota, ku yi gilas ɗin abin da ake so. Wata kuma ita za ku ɗauka ku ta yin abubuwa ne irin na su ban ɗaki, ceramic da sauransu, ita ce. Wata kuma cikinta za a fasa sai a samu man fetur, wata kuma sai a samu zinari, wata kuma sai a samu azurfa, wata kuma a samu kwalli. Kuma za a shuka wani abu a cikinta sai ya fito. Yanzu kamar mu nan Najeriya tamu ƙasar, ya Allah ne imanin ita. Kai malamu Sheikh Ibrahim Saleh Balarabe ne ce kai ƙasar ku fa da za a so kwagiri a kasuwa irin wannan mai sai wani ne ko ka dasa fa sai ya kama, sai ya ganye, saboda albarka da Allah ya wa ƙasa. Sai wannan jin ko kwana 7 kenan ya kaɗin wanda iwa Annabi Yunus alaihi salam rumfan nan. To kaga miyarsa ita annabi yake so a Madina alaihi salam. Aka ce baya tambayar abinci, amma ana miyar ya kaɗin a gidansa alaihi salam, Ya dinga tambaya ko an gama sallam. Sai suka yi mana ita, sai muka ce a ba mu irin, aka zo da shi, aka shuka. Su a can in nahiyoyin in ya kai baya ba ta wuce girman gwanda, amma wannan da aka zo aka shuka a nan ta kai girman ƙwarya. Ta fito ana ta ɗiba, sai ga ta kai girman ƙwarya. Terin da na ce to wannan ƙasar albarkar ta Allah ya sa tana da yawa. Duk abin da ka shuka zai fito. Wani gurin gero ake yi, za su yi kamar ƙasar gabas ɗin nan wajen guri da sauransu san bai fiye dawa ba, sai dai gero. Wani gurin shinkafa, wani gurin doya, ga su nan iri-iri, haka duniya take. Ga itatuwa nan.
Mun san hikima ko mu sani ba, duk abin da Allah ya halitta akwai hikima a cikinsa. Shikenan. To faƙina azaban nari shine natijar sakamakon tunanin. Ina azaban nar, ya kyashe mu daga azabar wuta. To, wa qala ta'ala: afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sudihat fadhakkir innama anta mudhakkir. Ubangiji ce ba za su yi duba ba zuwa raƙumi. Nan ko yana magana ne akan Balarabe da Qur'ani ya so abin da yake gani a tare da shi shine da ce ne a gurinsa, baya yi lokacin shan ruwansa
sai kuma bai sha ruwa ba. In kuma kana da wata buƙata da shi, ka amfani da shi yadda kake so. In ranar shan ruwan ta kakka ba shi, ka ƙara kwana ɗaya yau, gobe, jibi. In ka ba shi, tafiye da zai ta kwana 12, a kwana 3 zai. A kwana 3 zai. Irin su Khalid ibn al-Walid da aka ce je Yarmuka ya kai gudunmawa, yana ganin bala'i zai faɗa kafin ya je, ya hana su shan ruwa kwana 3. A kwana 3 ya tafi da su, ya je gurin ya kai ɗauki kada bala'i ya faɗa. To yana da wannan. Sannan nono ko na saniya ko na mai, in ka tatso shi ka saka shi yau a cikin galan ka rufe, in ya kwana 3 galan ɗin zai bindiga, zai yi tsami ya kumbura. Amma in ka saka na raƙumi sai ya kwan 30 ba abin da ko canja ba, yana nan a madarasa. Shi haka yake, komai nasa daban yake. Kuma in shi ne ake cewa ne ya bugi ƙirji, in ka ɗora masa kaya, shi raƙumi ba za ka dinga ɗauka kana sauke. Yanzu in ka ɗora wa jaki kaya, in za ka sauke ya za ka yi? Taruwa za a kama ku sauke, amma ban da raƙumi, shi durƙusawa ne, sai ka ta zugiya kwar. Ko makan ita ka iya sauke kayan da ke kansa ba kamar kan sauran halitta ba. Mota sai ka nemi masu sauka wannan, amma shi aka tsara shi in za ka ɗora masa ka kawai sai ya durƙusa, sai ka sauke cikin sauƙi. Sannan in ka hau, giyarsa ƙwaya ɗaya ce tak. In ka hau raƙumi ka gama dukan duniya ba zai tashi ba, ka girgiza wata, amma kana ɗaga ƙahonka biyu ka sa masa giya zai ɗaga. In baka iya ba to ba zai tashi da kai ba. To yana da wannan. Kuma zai shiga cikin sahara yana shimfiɗa takon nan nasa, ba ta nutsewa, yana tafiya. In ya gawurta ya zama amale, in kuka je masauki zango aka sauka, komun yawan kayansa ba zai kwanta ba, sai kwan a haka. Sannan ku sake tashi ku wuni kuna tafiya, in dare kuka sake zuwa zango ba zai kwanta ba, sai a kwan tafiya kwana 3 bai sauka ba. Haka aka yi shi. Amma in ka ɗora masa kaya, in ka tashe shi bai sa wannan takon nasa ya bugi kirjinsa ba, to kwantar da shi ka sauƙi. In ko ya sa wannan ya bugi ƙirjin, to ko ina za ka siya kai. Shi ne ake cewa wanda ya bugi ƙirji, ai daga raƙumi aka koya. Eh, sai sa Allah ce ka balarabe ka duba shi ka gani, dan da shi ke tafiya. Sannan shi kaɗai ke tafiya. Wa ila sama'i, in ya ɗaga kansa kuma sama ya ce dube ta kai farufi adiya, aka tsaye da ita, aka ɗaga ta. Sannan ya duba dama ko hagu, dutse zai gani, sai ce ilal jibali kaifa nusibat, kaga duwatsun da aka kafa su ba sa tambal tambal, suna tsaye ko ba sa tashi kamar angalala. In ya duba ƙasa, ƙasa zai gani, sai ce ilal ardi kaifa sudihat, kaga ƙasa yaya aka shimfiɗa ta. Ya ce fa zakir inna ma anta muzakkir, kai wa'azi kuma kai mai tunatarwa ne. Wa qala ta'ala afalam yasiru fil ardi fayanzuru, la ce fa me zai hana su tafiya a doron ƙasa su yi la'akari su ga yanda jama'a suke karewa. Daman sahubi ko na mutanen kirki ko na mutanen kawai. Mutanen kirki suna kyakkyawan ƙarshe, mutanen kawai suna mummunan ƙarshe. Al'ayata ko kuma al'ayatu, al'ayatu ko al'ayatu, wanda ka faɗa a na larabci yayi.
Shine sai al'ayata wani ma'ana ikra'il ayata fa'ulun bihi ne wannan. Amma ka ce al'ayatu sai ka ce ma'alumatu. Al'ayatu ma'aluma, ayar sananniya ce, an san ƙarshen ta, malamai sun sani, shikenan ya zama mubtada da khabar. Sai ce wal ayatu fil babi kasiratun, ayoyi wannan babun suna da yawa. Min al ahadith al hadith sabiq al kayyisu man dana nafsuhu. Bai kawo ko wani hadisi, ce hadisin da ya wuce, mai hankali shine wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa. Wa amila lima ba'dal maut, ya aiki saboda bayan mutuwa. Wal ajizu, mai raguwar dabara, man atba nafsahu hawaha, wanda ya bi zuciyarsa abin da take so. Wa tamanna alallahi amani, ya dinga wa Allah burin an fita aljanna ko shine a gaba, amma fa baya aikin, ba ruwansa. To wannan shine ya ce to ya isa mai hankali tunani a wannan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. No? No? 14? Wannan kuma 10? Na? Wacila irin kamar dirka da in an samu gini ko a ƙauye haka zai abin nan, in ka saka ka kare ba zai faɗo ba, shine wacila. Allah ya tsaye da sama ba wacila. Dirka da zaka ko amudi zai tsare ta, haka ita ba wannan, shine wacila.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Bayan sa Allah ya zauna